Shahararren sha'iri mai yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Autan Sidi. Sayyadi, barka da shigowa cikin shirin nan namu.
To, barka dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam. Sayyadi, barka da hanya. Sayyadi, muna son mu san tarihin rayuwarka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, da farko dai sunana Ibrahim Isa, wanda aka fi sani da Autan Sidi. Kuma ni haifaffen jihar Gombe ne. Da aka an haife ni a cikin garin Gombe, wata unguwa da ake cewa unguwar Idi. Daga wannan unguwar Idi ɗin muka koma wata unguwa da ake cewa unguwar Kagarawa. A nan ne makaranta ta Islamiyya, wanda na yi islamiyyu daban-daban. Kuma daga baya sai na yi intiƙali zuwa jihar Kano. Na zo wajen ƙanin mahaifina a nan wata unguwa da ake cewa unguwar Masana'antar. Daga nan, a nan ne wajen ƙanin mahaifin nawa, a nan ne na yi karatun Alƙur'ani da sauran littattafai na addini. Daga nan kuma na yi makarantar primary wacce ake ce mata Mai Tasa Special Primary School. Kuma na yi wata makaranta da ake cewa GSS Goron Dutse, wato secondary school kenan. Wanda yanzu haka ina ci gaba da makaranta ta NCE, wato FCE Kano. A inda kuma nake zaune da Asiri Sheikh Sharif Sani Jambulo a unguwar Kabuga Jambulo First Gate. Wannan shine takaitaccen tarihin rayuwata.
To yanzu kana nufin ka dawo cikin garin Kano kenan da rayuwa?
Gaskiya ne, yanzu ina cikin jihar Kano da rayuwa.
To Sayyadi, a ina ka samo wannan suna Autan Sidi?
Na, to, Autan Sidi, magana ta gaskiya, na samo sunan nan na Autan Sidi ne sakamakon gidan Maulana Asiri Sheikh Sharif Sani Jambulo mawaƙa ne da muke da su da yawa. Na zo mun yi maganar tun faɗin bege na raye muke ƙasidar, to kusan wayannan duk su ne yayyenmu, irin su Malam Salbai, irin su Malam Jamilu Zabiya, da dai sauransu da yawa. Kusan ni ne ɗan ƙanƙani a cikinsu gaskiya. Saboda haka shi yasa ake kira na Autan Sidi. Da duk mawaƙan na gidan Sidi ne. Ni kuma mawaƙin gidan Sidi ɗan ƙanƙani ne. Da haka yasa ake ce mun Autan Sidi. Kin ji asalin inda na samo wannan suna.
To haka ne. Sai yanzu bayan ƙasida kana wata sana'a ne? Duba ga waɗansu masu ƙasidun za ka ga su ƙasidar kawai suka riƙe, za su ce babu wata sana'a da suke yi. To kai ma kana ɗaya daga cikinsu ne ko kuma kana wani sana'a daban?
Na, to ai shi zama haka ba zai yi ba sana'a, magana ta gaskiya. Kuma me kake yi? Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan kasuwa ne. Businessman ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Cikin ƙasidun da kake yi, da akwai wasu sunayen sahabbai da su tabi'u tabi'una irin su Ƙaƙa'u, Majaza'u,
su Al'ala'u.
Su Al'ala'u.
Ƙwarai kuwa.
Mutane da yawa ma daga bakinka suka fara ji. To a ina ka samo waɗannan sunaye?
Yawa, kamar yadda tambaya ta gabata, shi wannan malamin namu kusan a wurin shi duk muke jin waɗannan sahabban da kuma irin gudunmawar da suka bayar. Wanda kuma duk aka bibiya cikin littattafai na magabata da suka wuce, irin su kisar sahaba, duk za a samu irin wannan tarihan. Wazo maka kai binciken ka iya yadda kake so a cikin sahabin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To sai dai akwai waɗansu matasa masu tasowa da suke son su ma su fara yin yabo. Yanzu kana nufin yabon Annabi ba zai yi ba kenan sai bawa yana da ilimi, yana da ilimin Alƙur'ani kenan?
Gaskiya ne. Magana ta gaskiya, yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama baya yiwuwa sai an nemi ilimi. Ilimin nan kuma ba ma wai ilimin addini kaɗai, both side ya kamata a ce kana da ilimin addini kuma kana da ilimin zamani. Saboda da ilimin addini ne zaka san me zaka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma duk abin da zaka bayar da shi zamanto ba da ka ake yi ba. Sannan da ilimin zamanin ne zaka zamanto ka zamanto duk abin da kake kanka a waye ba gidaje ba ne kai ba. Saboda haka dole ne magana ta gaskiya, duk wanda yake son yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya bibiyi malamai, sai ya kuma koma makaranta.
To haka yake masu sauraro. Bari mu ɗan je hutun rabin lokaci. Kun ji yadda hirar tamu take kasancewa da Autan Sidi.
Salamun alaika nazifun munazzafun abun yaɗawa. Salamun alaika bashirun mubashirun madafar kowa. Salamun alaika faridun Faruwar da ba farawa. Salamun ala judi mai rabon yana ƙarawa.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu mai suna Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Sayyadi, mu shiga waƙar ka ta Labbaika, ka yi ɗaya, biyu har 12. Ka zo ka fara ABCD. To Sayyadi, wani irin salo ne kai ka fito da shi na farawa daga ɗaya zuwa 12, kuma yanzu ka zo ka fara shiga ABCD?
Gaskiya ne. To wannan shine kamar da kike ta magana dai salo-salo. Duka mawaƙa da masu sace sun san menene salo. To har kullum shi duk mai isar da saƙo yana so ya zo da sabon abu wanda shi kanshi zai ƙayatar da mai sauraron ya kuma isar da saƙon shi cikin sauƙin lokaci. Da haka a salo-salo da yawa muna da su da dama. Kaji an ce akwai miƙaƙƙen salo, akwai salo mai kwan gaba kwan baya, akwai irin su salo mai karsashi, akwai gasu nan dai. To wannan kamar
Su ma waɗansu salo ne da ba mu san su ba.
yauwa, to salo-salo ne wanda wannan duka za ka dinga jin sa a cikin waƙa misali. Shi kanshi ƙayatar da mai sauraro. Mun fara daga A, B, okay, 1 and 2 and 3 har zuwa 12. Misali daga ɗaya zuwa 12. Kuma sai muka aje nan muka ce bari mu ɗan tafi kamar da ake tafiya hutun rashin lokaci.
Ɗan hutu.
To sai muka aje 12 muka ce to bari mu shiga ABC shi kuma zuwa yadda Allah ya so. In Allah ya sa mun ƙarasa muna raye sai kuma mu dawo mu ɗora daga 12 da muka tsaya, wato 12 kuma zuwa abin da Allah ya so.
To haka ne Sayyadi. To Sayyadi, a cikin duk ƙasidun da kake yi wacce ka fi ƙauna?
To fa. Ta ce wai wacce na fi ƙauna?
Eh, haka ne.
Ai yabon Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma kamar yadda tambaya ta gabata a baya cewa me ma yasa ake yin yabon? Ce ainihin ƙauna ce ta saka. Saboda har kullum shi duk wanda yake son abu to har kullum kuma so yake ya zai dinga yabon wannan abu. Ibin komai ma fa, komai kawai in dai kana son abun sai an ji kana yabon shi. Abin yana da kyau, yana da ban sha'awa, yana da burgewa. To wannan ta saka kullum muke yaba wa Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama. Sannan kuma duk ƙasidar da muka yi kowacce jinta muke yi, wannan tana wane wannan, wannan tana wane wannan a ranmu. Ba mu da wata wacce muka keɓance muka ga ita ce tafi bakandamiya.
Ka ce ita ce bakan damiya kenan.
Yauwa, sai dai wala Allah ki ce in ɗan rera miki wasu daga cikin waɗansu.
Eh, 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 to Sayyadi, a ɗan rera mana.
Sa ni farin ciki saboda sakamakon na ziyarci Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama tun daga ƙasar Najeriya tsallaka daga har Saudiya, na shiga kuma har garin Madina, na gaida wanda nake so, na gani yau ga ni gashi har ne mai ƙasida a tare da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne.
To wannan abin yana ban daɗi kullum.
Allah sarki. To a rera mana ita ɗin.
Yauwa, to ita ce kamar haka. Madina wallahi akwai daɗi, da na je ni ban so in dawo ba. Da na je ni ban so in dawo ba. Da na je ni ban so in dawo ba. Ne kuka na zahiri kuma na yi kukan zuci, na rabo da wanda sansa yake ban sassauci, takobin Ubangiji da ya tsorata kafirci, zan bar Madina zan koma kwanan bacci. Assalatu wassalamu alaika madafata, assalatu wassalamu alaika matserata, assalatu wassalamu alaika gadarata, shugaba ka taimaka mun kada kai mun gata. A cikin Madina na keta cikin aljanna, har ma na shiga har aljannar na zauna, na wuce baki a na ziyarci mutan aljanna, na fito na gaida wani dutse ɗan aljanna.
To sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Yaya ka fara rubuta waƙar Labbaika? Shin mafarki ka yi ko kuma a tunani ka zauna ka rubuta ta?
Na, to magana ta gaskiya ba mafarki na yi ba, kawai dai abin ya zo min ne. Karin ya zo min na farko waƙar da na fara ta Labbaika na fara ce daga yabon fiyayyen halitta Sallallahu Alaihi Wasallam, inda na yi kamar amshin gashi kamar haka. Wato Mustapha Labbaika mai cikakken ƙarfi Rasulu ka bambanta. Na yi ta ɗaya a kan ƙarfin fiyayyen halitta Sallallahu Alaihi Wasallama da jarumtarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne.
Na yi ta biyu ita ma a kan fiyayyen halitta Sallallahu Alaihi Wasallama, wato Mustapha Labbaika mai cikakken ƙarfi Rasulu ka bambanta. Na shiga ta uku na ce Mustapha Labbaika mai mabambantan mazaje muna bayan ka. To a haka dai haka to daga ta ukun ne sai na canza kuma na koma.
Waƙe irin jarumtaka da gudunmawa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ba fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne.
To har zuwa yanzu kuma muna kan sahabban.
To Sayyadi, wani kira za ka wa matasa masu burin fara ƙasidu?
Na'am. To alhamdulillah, babban kiran da zan yi ga matasa ko in ce abokanaina da kuma ƙannena da masu sauraron mu baki ɗaya. Lalle babu mafita idan ba ƙaunar fiyayyen halitta sallallahu ta'ala alaihi wasallama ba. Domin kuwa kamar yadda muka yi magana a ɗazu, ayar ta gabata, Allah yana cewa ku tsamo kawunan ku ga ahalin ku gabanin shiga wuta. Wallahi ba da komai ba ne sai da son Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine kuma hadisin za mu kuma maimaitawa na la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waldihi wa walidihi wan nas ajma'in. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa babu imani ga wanda bai so ni ba, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, fiye da iyayen shi da ƴaƴan shi da matansa da mutan duniya baki ɗaya, kai hatta ma ran da ke cikin jikinka. Kaga ashe ƙalubale ne gare mu dukkan mu musulman duniya mu riƙe san Annabi sallallahu alaihi wasallam, haikan da shine za mu tsira. Wanda a ƙarshe kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa man ahabbani kana ma'i fil jannati. Duk wanda yake so na to muna tare da shi a gidan aljanna. Ashe ko wannan ya kamata a ce mun riƙe ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma kai ko ba dan haka ba ma, ko da Annabi zai ma komai ba, ai dole ne mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yana son mu, me muka yi masa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son mu? Ba abin da muka yi masa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum ummati ummati har i koma ga Allah abin da yake faɗa ummati ya za a yi mu samu rahama. Ashe mu ma ya kamata ya bi kyauta tukuici mu rama wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da soyayya da ba ma yi wani da'irinta. Har kanmu mu ji mun fi son Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da kanmu. Wannan da ke jawo hankalinmu masoya Annabi mu riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mu da mafita in ba shi ba. Shi kaɗai ne mai ceto a duniya, shi kaɗai ne mai ceto a lahira. Shi kaɗai ne zai fara shiga aljanna sannan kuma ya ceci dukkanin masoyansa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Assalamu alaikum.